أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanmu da sake haɗewa da ku a daidai wannan lokaci a inda za mu ci gaba da darasinmu na hiwarun hadi, wato tattaunawa da muke tsakanin Abdullahi da Abdul Nabi, bawan Allah da mai suna bawan Annabi. Har muka kai inda Abdullahi yake ce ma Abdul, wato Abdul Nabi, cewa da an ji sunanka cewa sunanka Abdul Nabi, ya ce to duk wanda ya ji wannan sunan naka wato a rayuwa zai ɗauka kai ba annabi ne, ba bawan Allah ba ne kai. Zai ce a kwakwalwar shi sai ta nuna mai cewa ai kai ba musulmi ba ne, ba ka bautar Allah, kana bauta ma annabi ne kai tsaye. Da haka sai Abdullahi yake gaya ma Abdul Nabi wannan magana. Sai ce walaita hadha mu'taqid al-muslim fi nabiyhi, wannan bai kamata musulmi ya kudurta wannan a rayuwar shi ba dangance da matsayin annabi, har ya danganta sunan shi da sunan annabi, ya ce shi ba annabi ne. Duk yadda zaka girmama annabi, ka ɗauke shi da daraja da kima, to ka ɗauke shi a bisa yadda Allah ya aje shi da matsayin da Allah ya bashi da darajar shi, ka aje shi a wannan, kada ka aza shi a matsayin Allah kenan. Abinda Abdullahi yake so ce ma Abdul Nabi, annabi yana da daraja da kima da matsayi a addini, amma kuma ba a haɗa shi da Allah a cikin ibada. Za a bauta ma Allah shi kaɗai, annabi kuma a ɗauke shi annabi ne, ba manzo ne, ba Allah ne mai bauta ma Allah shi ma. Da haka sai ya ce to bai kamata musulmi ya kudurta a rayuwar shi ba, saboda son annabi da yake ko girman shi da yake gani, sai ya ce ma kanshi ba annabi ne. A ya kamata ka kira kanka ba Allah, ka ɗauka annabi bawan Allah ne kuma manzo ne, annabi ne. Wannan shi abin da ya kamata yake, wato Abdullahi yake so ya gaya ma Abdul Nabi cewa abin da ya kamata musulmi yake nan. Sai ce balil wajibu alaihi, wannan ma wajibi ne gare shi, an yi ataqi da anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam Abdullahi wa rasuluhu. Ya ce wajibi ne ga dukkan musulmi ya kudurta a rayuwar shi cewa lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Wannan shine wajibi ga dukkanin musulmi su yarda Allah shi ɗaya cancanta a bauta mishi, ba a haɗa shi da kowa a cikin ibada a kowane ɓangare na tauhidi, tauhidin nan na rububiyya ko na uluhiyya ko na asma wa sifat, ba a haɗa Allah da annabi. Allah ana bauta mai shi kaɗai, ana wato neman yardar shi shi kaɗai, ana wato neman gafarar shi, ana neman taimakon shi shi kaɗai. Annabi kuma annabi ne, manzo ne, bawan Allah ne, shi kuma ana girmama shi, ana ganin darajar shi, ana ganin matsayin shi, sannan kuma ana ɗa'a gare shi, ana biyayya gare shi. To abin da ya kamata musulmi ya kenan. Da haka sai a ba kowane wato matsayin shi. Allah a ɗauke shi a matsayin abin bauta, annabi a ɗauke shi a matsayin manzo, annabi wato wanda za a yi ɗa'a ya biyayya gare shi kenan. To sai Abdullahi ya ci gaba da cewa bayan ya yi ma wannan Abdulnabi wannan bayani, faƙala Abdulnabi, sai shi Abdulnabi wannan mai suna bawan annabi sai ya ce ma Abdullahi, walakin na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato khairul bashari wa sayyidul mursalin. Ya ce na sani ai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi shine wato mafifici a cikin dukkanin al'umma ta duniya, cikin dukkanin mutanen duniya shine mafifici a cikin halittun Allah, sannan shine shugaban manzanni. Shi Abdul Nabi yake gaya ma Abdullahi wannan. Sai ya ce wa nahanu natasamma bi hadha al-ism tabarrukan wa taqarruban ila Allah bi jahi nabiyhi wa makanatihi indahu. Yace mu muna zana wannan suna ne da suna mu ce mu ɗayan mu sunayen su wato Abdul Nabi ko Abdul Rasul. Yace mun san cewa annabi shine mafifici a cikin wato al'umma ta wato cikin mutane duka, shine mafifici a cikin halittun Allah, kuma shine shugaban manzanni. Yace amma muna zana mu kanmu sunaye irin wannan ko ɗiyanmu don neman albarka da kusanci zuwa ga Allah, wato da suna annabi ken da kuma alfarmashi da matsayin shi da darajar shi da kimar shi wajen Allah, sai mu zana mu ɗiyan mu sunaye da sunan cewa su bayo annabi ne, su kaza ne. Yace muna yi wannan dan neman albarka a wajen Allah kenan, da kuma wato kusanci zuwa ga Allah da suna annabi kenan, da kuma matsayin shi da darajar shi da yake da ita da kimar shi kenan, wato da alfarmashi da matsayin shi a wajen Allah. To sai mu zana wannan suna da sunan cewa Abdul Nabi ko Abdul Rasul. Abinda Abdul Nabi yake gaya ma Abdullahi kenan. Sai ya ce wato bayan wannan sai ya ce wa natlubu minhu sallallahu alaihi wasallam ash-shafa'ata lidhalika. Yace kuma muna neman ceto annabi wato domin wannan, muna neman ceto annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi saboda wannan abin da muka yi, muna tsara annabi ya cece mu, tunda har mun kai muna zana ma ɗiyan mu sunaye Abdul Nabi, Abdul Rasul, saboda son da muke ma annabi da ƙaunar shi da muke yi.
Da darajar shi da kimar shi da matsayin shi a wajen Allah, har muna irin wannan kenan. Sai ce to muna neman ceton shi da wannan, shi yasa muke haka. To sai shi ya ce wala tastagarib. Sai Abdul Nabi da ya gaya ma Abdullahi ya ce kada abun ya baka mamaki, kada ka ga ka wasu sabon al'amari ne ko bakon abu ne. Ya ce fa inna akhi ismuhu Abdul Hussein, domin ma akwai dan uwana yana da suna Abdul Hussein. Ya ce kada ka yi mamaki ka ji sunana Abdul Nabi ko wani ka ji sunan shi Abdul Rasul. Ya ce wannan ai ba bakon al'amari ba, ba bako ba ne, ba abun mamaki ba ne. Ya ce domin abin da zan gaya maka ma sai ya yi wancan mamaki. Ya ce ina da ɗan uwa sunan shi Abdul Hussein, ana kiran shi bawan Hussein. Kaga dai an ce man ga bawan annabi ko kuma bawan manzo, ai kaga abun an yi ganin wato in ma matsayi ne da daraja annabi ya yi daraja, ya matsayi, ya yi kima bisa ga jikan shi Husaini ko. To ya ce kada ka yi mamaki, har ma Husaini muna zana ɗiyan mu sunaye da cewa su bayan Husaini ne ko Hassan misali. Sai ya ce yana da ɗan uwa sunan shi Abdul Husaini. Sai ya ce wa qablahu, in ma baka labari kamin shi Abdul Husaini kenan, ya ce abi ismuhu Abdul Rasul. Ya ce babana ma sunan shi bawan manzo, ana kiran shi bawan manzo ne. Kenan abin ya bar baka mamaki. Baban shi ya ce sunan shi ba ana kiran shi Abdul Rasul, bawan manzo, dan uwan shi kuma bawan Husaini. Sai ya ce wa tasammi bi hadhihi al-asma qadim. Ya ce wato wannan sunaye sunaye ne tsohon sunaye tun da ana yanzu. Ya ce ba ma yanzu ba ne, tun can da dama mun saba uwaye da kakanni suna zana irin wannan sunaye. Sai ya ce wa muntashir bainan nas, abu ne ya yaɗu a cikin mutane, sanannen lamari ne ya watsu cikin al'umma, duk kowa suna irin wannan sunaye kenan. Wannan a inda babu ilimi, babu wato tauhidi, inda jahilci yayi yawa, to akwai inda ana irin wannan suna har yanzu. Kamar da muka ce misali a ƙasashe irin Iran ko yankin Laraba, ka su wancan ƙasashe da muka bayyana irin su Iraki, Lebanon, Suriya da sauran wasu ƙasashe na Laraba, kana ji wannan suna Abdul Rasul, Abdul Nabi, Abdul Hussein, Abdul Hassan da sauran wasu sunayen daban. To da haka Abdul Nabi sai yake gama Abdullahi duk wannan labari cewa baban shi da dan uwan shi duk suna da wannan sunaye, dan uwan shi Abdul Hussein, baban shi Abdul Rasul. Ya ce wannan sunaye ai abubuwa ne da an saba ana yi, sun yaɗu a ko'ina kuma an san su tun da ma mutane suna yin su. Wa qad wajadna aba'ana ala hadha, ce mu uwayenmu da kakanninmu duk haka muka same su suna irin wannan wato sunaye da suke sa ɗiyansu a cikin wato tsarin su kenan. Ya ce haka muka sami uwaye da kakanninmu suna irin wannan al'amarin. To sai ya ce fala tushaddid fil mas'ala, kada ka tsananta lamarin, ka bar al'amarin ya wuce a yadda yake, kada ka tsananta ma al'umma kenan. Shi Abdul Nabi yake gaya ma Abdullahi kada ka zamo mai tsanani, mai tsananta ma mutane, ka bar kowa abin da ya ga dama muna. Kamar yana so ya ce mishi wannan abu ne adi a wajen su, abu ne bai da matsala, ba wani abu ne da haka ba sa ganin shi a matsayin wani abu. Sai ya ce ba abu ne mai tsanani ba da za a tsananta magana a kan shi, saboda shi bai ɗauki abin da wata wato da wani tsanani ba kenan. Da haka ba ga ma Abdullahi wannan sai ce fa innal amru sahalan wa dini yusr, domin al'amari dai na rayuwa na addini abu ne mai sauƙi, musulunci abu ne mai sauƙi, babu tsanani a cikin shi. Sannan kuma al'amari na rayuwa dai abu ne mai sauƙi, babu tsanani a cikin rayuwa. Don haka dai bai kamata ka tsananta magana akan wannan ba. Sai shi Abdullahi faƙala Abdullahi, sai Abdullahi ya ce ma Abdul Nabi wa hadha munkarun akhar a'azam min al-munkar al-awwal. Ya ce wannan ma labari da ka bani ai shine munkari mahi girma, abun kyama mahi girma fiye da ma wancan da ka bani a farko kenan. Wannan da ka kawo yanzu ya ma wancan muni kenan. Domin in ma za a ɗauki matsayi da daraja da kima aka ɗauka a matsayin shi annabi ko manzo da matsayin shi a wajen Allah, to kaga ai Husaini ko Hassan ba su kai wannan matsayin nashi ba. Alhassan Al-Husaini jikokin annabi ne, da haka martabar su da darajar su da kimar su ba su kai kamar annabin da kanshi ba. Kenan yanzu amma ɗoka ku kun ɗoka cewa suna Abdul Nabi, Abdul Rasul a wajen ku abu ne bai da matsala, kun ɗauke shi a haka. To har ta kai kuna zana sunaye da sunan Alhassan da Alhusaini ku ce duk mutane bayan Hassan ne da bayan Husaini. Ya ce abin mamunin ya ƙaru kenan, nan gaba ma sunan wani za ku ƙara kawowa ku ce shi ma wani bawan wani ne. Kamar yadda abin da ake gani yanzu a wasu wato hanyoyi da wasu ɗariƙu da wasu abubuwa na wasu addinai daban-daban. Misali a wasu ɗariƙu na wasu addinai da wasu suke kiran kansu musulmi, sai su ɗora kawo wannan abubuwa su ma suna ɗabbaƙa a cikin tahiyarsu ta musulunci, suna wato girmama wasu mai malamansu da waliyansu da shewanninsu, har suna yin guluwi. Guluwin da suke suna yi da annaba, har sun suna yi da wasu mai malumansu da shewanninsu da waliyansu. Sai su ɗauka matsayin Allah su azama wani shehi ko wani waliyi, su ɗauko matsayin annabi su azama wani waliyi ko wani shehi ko wani malami. To wannan duk kurakurai ne da ake a cikin mutane, wanda ya kamata kowa a bashi matsayin shi.
Allah a bashi matsayin shi na wato shine Allah mahalicci, wato ubangijin halittu shine.